Dan wasu ma sun ce wai mubah, wai taba halal. Masu cewa taba halal da su da masu cewa birthday halal ne, ai gashi nan ba yayi birthday an ɗauka a bidiyo dan shaqaha, zuciyar ta riga ta kai haka, an sakan ma duniya. Ya kuma ce duk wanda ya haramta ma kanshi jin waƙa ya zalunci kanshi. Ƙardawin arewa kenan ba, ƙardawin arewa kenan. Ka ji waƙa halal ne, ka yi birthday halal ne, duk wai wannan fuskar rayuwa ne. Al'asul fil ashiya al'ibaha, matsayin shi ɗaya da ka samu ruwan sanyi ka sha ko ka sha ruwa wanda ba na firji ba ko ka sha ruwan ɗumi. Shi haka duk yake kallon wannan, wai dukkan halal ne ka yi, duk wanda ka zaɓa ka yi. To in addini ya samu haka ya biya lalace, ka ji waƙa.
Shi kan wannan dama ba ɗan siyasa ba ne.
Eh, komai yana kai. Kullu bala'in fihi, kamar yadda Muqbil ya ce akan Qardawi da Sayyid Qutb. To haka shi ma wannan yake. Komai yana kai, komai zai iya halatta maka. Sai ya bari ma ustazai sun ziyarce shi sai sa kawo mai ɗan ƙwayo sai kunna. In za ku tashi ku tashi. Shi dai shi wannan wuce iyaka ne. Komai shi yana halatta. To kaga irin wannan mutane fitina ce ga al'umma. Fitina ce ga al'umma. Fitina ce ga al'umma, sai ka zama mai taka tsantsan ka kula. To Allah yana jarabar mutane da wannan, za su zo da wasu abubuwa ma su zamo maka shubha, ta yi zama shubha ba halal kai tsaye ba, ba haram kai tsaye ba. Amma duk waɗannan da suke kawo haram ne, kiɗa haram ne, birthday haram ne, taba haram ne, wannan haramtattu ne waɗannan. Duka dalilai sun tabbata a kai. Yawwa, amma al'amarin da zai zamo maka shubha